Zunubai manya, sannan kuma ya haɗu da Allah baya shirka da Allah, to Allah zai gafarta masa zunuban shi. Allah zai yafe, ko dai a yafe mai kai tsaye ko kuma bayan gwali gwali. Allah ba zai ce ya tabbata wuta ba yadda ake tabbatar da kafirai da mushrikai da munafikai. A wanda ya tafi da musulunci bai shirka, to Allah zai gafarta shi. Kaga wannan na nuna muhimmancin tauhidi, kuma yana nuna ma illa shirka a rayuwar ɗan adam. Komin wuya, komin daɗi, kai ƙoƙari abin da shari'a ta ce tauhidi ne ka rayu akan shi, kuma ka ga mutuwa ta cimma a kai. Komin daɗin abu, in shari'a ta ce wannan shirka ne da Allah ka rabu da shi, ka yadda a ce duk duniya ka kowa wahala, amma dai za ka mutu akan tauhidi ka da imani, to ka huta. In ka yi kowa jin daɗin duniya, in an ce za ka mutu ba akan tauhidi da imani ko kuma ka wuta, za matsala ta same ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana ingantaccen hadisi, Allah zai zo da bawa mumini na ƙwarai ranar kiyama, wanda a duniya duk cikin mumini ya fi kowa wahala, shi wannan mugun ne a abin duniya, to sai a sa shi aljanna, sai a ci, sai a aje shi. Allah ya tambaye shi, wani ka taɓa wahala a kiyama? Zai ce wallahi Allah, ko labarin wahala ne ban taɓa ji ba. Wai an bashi aljanna ba, sa shi ɗaya an kai sai an ka cire an ka aje. Kawai wannan ni'imar da ya ji da ya gani ya shaƙa, Allah ya tambaye shi, ka taɓa wahala? Kuma a nan duniya duk ka tara mutane tun Adam har a tashi, ya fi kowa wahala a rayuwa, ya fi kowa talauci, amma da su aka yi imani. Zai rantse ma Allah shi ba wai ya wahala da talauci, ko labarin wahala bai taɓa ji ba, balle ya ganta, balle ta haɗu shi. Don me? Ni'imar ɗai da ya ji ta to balle ka ga sun kula mutum can zai tabbata. A ɓangare guda ma'aikin Allah ce aka zo da wanda ya fi kowa more rayuwar duniya cikin waɗanda suke kafirai ko mushrikai ko munafikai, ya fi kowa more, kamar sai ya rasu kuma akan kafirci. Da an zo da shi an ka sa shi wuta, an ka cire an ka aje, Allah zai tambaye, ka taɓa jin daɗi? Zai rantse ma Allah ya ce wallahi rabbi ko labarin daɗi bai taɓa ji. Rantsuwa zai yi da Allah, saboda sa shi ɗaya wuta an ka cire ya faɗai jin ya kai don ji daɗin komai na kamin ma da Allah ce amma da shi ɗaya shi tabbata shi. To shi ne don haka mai ƙoƙari mu kula, shirka tana da matsala, tauhidi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Wanda ya sa kuka ga shaidan yana ɓanna ma mutane tauhidi, yana gyara mutane shirka. Shi yasa mutane ba su karatun tauhidi, ba su ana magana tauhidi, ba su ana magana illa shirka. Iblis ne, saboda nan yake so, ya san wanda duk ya raba kai ne da shirka ya rayu akan tauhidi, to shi ya kuɓuta. To sai ya kyamatar wa mutane wannan don ya samu abokan tafiya. Shi ke wani. Allah ya sauƙaƙa kuma ya tsare. A bayan shi, falala ta gaba da muke fa'idantuwa mai bi ta ƙarshe shine fadilatu tauba, abin nan fadilatu tauhid wa annahu sababun li maghfirati dhunub. Falala.